Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da mita 16 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato bi daidai ke na agogon GMT da Ghana.
Ku ji cewar ƙasar Philippines na fuskantar barazanar wata mahaukaciyar guguwa. An yi gargaɗi ga ƙasashen duniya game da hatsarin ɗumamar yanayi kafin buɗe babban taron sauyin yanayi na duniya COP30. A Najeriya, hukumar zaɓen ƙasar ta bayyana halin da ake ciki a zaɓen gwamnan jihar Anambra.
Ana kan gaban tattara sakamakon zaɓe ne. An samu ci gaba sosai a na'urar BVAS, yanzu yana saurin tantance masu kaɗa ƙuri'a ba tare da an yi ta samun tsawon lokaci ba.
To, ƙungiyar masu gidajen rediyo da talabijin ta arewacin Najeriya na shirin gudanar da wani taro kan matsalar tsaro a ƙasar.
Mai alfarma Sarki Musulmi shine chairman da kuma General Dambazau, wanda yake shine zai ba da jawabi na musamman akan matsalar rashin tsaro a arewa da Najeriya gaba ɗaya.
Tuma da akwai filin amsoshin takardunku, amma da farko ga labaran duniya. An shiga kwana na 40 na dakatar da ayyukan gwamnati a Amurka ba tare da kawo ƙarshen takun sakar da ke tsakanin 'yan Republican da Democrat ba a majalisa. Ana sa ran za su yi wani zama a yau Lahadi na musamman da ba kasafai suke yi ba. An dai dakatar da ayyukan gwamnati ne a Amurka sakamakon rashin jituwa kan amincewa da buƙatar 'yan Democrat ta saka tallafin inshorar lafiya cikin ƙudurin kuɗi wanda 'yan Republican suka ƙi amincewa.
This is the issue that's been at the center of the differences.
Wakilin BBC ya ce wannan ne batun da ya raba kan jam'iyyun biyu tun dakatar da ayyukan gwamnati. Dakatar da harkokin gwamnatin dai ya dagula harkokin sufurin jiragen sama, inda aka soke tashin dubban jirage sakamakon ƙarancin ma'aikata, wanda ya shafi miliyoyin Amurkawa. Shugaban Siriya Ahmad Al-Shara ya isa Amurka inda zai tattauna da shugaba Donald Trump a Washington. Mr. Shara, wanda Amurka ta taɓa saka ladar miliyan 10 domin kama shi, zai kasance shugaban Siriya na farko da ya kai ziyara fadar White House.
During his Washington visit, Mr. Al-Sharaa is widely
Wakilin BBC a ziyararsa a Washington ana sa ran zai jaddada goyon baya ga kawancen da Amurka ke jagoranta na yaƙi da ƙungiyar IS. Haka kuma ana sa ran shugabannin biyu za su tattauna batun sake gina a ƙasar Siriya bayan shafe shekaru ana yaƙin basasa. Tun da farko ma'aikatar harkokin cikin gidan Siriya ta sanar da kai wasu hare-hare kan mayaƙan IS a larduna da dama, wanda ya kai ga kama mutum sama da 70 tare da kama makamai. Ƙasar Philippines na fuskantar barazanar wata mahaukaciyar guguwa.
Fung Wong is due to make landfall in the coming hours.
Wakiliyar BBC ta ce ana sa ran isowar guguwar ta Wong mai tafe da iska nan da sa'o'i. Tuni aka kwashe mutane daga gidajensu yayin da ake fargabar samun ruwan sama da tsawa, inda wasu suke wato suka nemi mafaka a coci. Guguwar da yana zuwa kwanaki bayan wata mahaukaciyar guguwa da ta yi barna tare da kashe aƙalla mutum 200 a Philippines. To, kuna shan labaran duniyan ne daga sashen Hausa na BBC. Shugaban taron sauyin yanayi na COP30 a Brazil ya yi kira ga ƙasashen duniya su ƙarfafa haɗin kai domin rage ɗumamar yanayi. A wata wasiƙa ga mahalarta taron kafin buɗe shi a gobe Litinin, Andre Corrêa do Lago ya jaddada buƙatar cimma burin rage ƙaruwar ɗumamar da kashi 1.5 na ma'aunin Celsius. Ya ce ƙasashe suna da zaɓi ko dai su ba masana'antu damar durƙusar da su ko kuma su haɗa kai wajen tabbatar da samar da ci gaba a duniya. Wani mai bincike a Burtaniya ya gano cewa sojojin Amurka da na Japan sun kulla yarjejeniyar tsagaita wuta a lokacin ƙazamin yaƙin Okinawa a 1945, inda ɓangarorin biyu suka tattauna har ma da yin addu'o'i tare. Farfesa Nick na Jami'ar Newcastle, wanda a baya ya wallafa bincike kan sulhun da aka yi na Kirsimeti a 1914 lokacin da sojojin Birtaniya da na Jamus suka daina faɗa, ya je ƙasar Japan a farkon wannan shekarar domin gudanar da bincike kan abin da ya faru a tsibirin Aka. An dai tsagaita wuta har sai da 'yan Japan suka miƙa wuya bayan watanni 2. Hakan ta faru ne dai bayan da aka ɗora wani laftanan na Amurka alhakin ƙwace tsibirin, amma maimakon faɗa ya yi kira ga sojojin Japan da su miƙa wuya. To, labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
Madalla, sai kuma rahotannin da shirin ya kunsa. Babbar jam'iyyar adawa ta Tanzania ta ce an kama mataimakin babban sakataranta Amani Golugwa, shine babban jami'in jam'iyyar na uku da ake tsare da shi. Jam'iyyar Chadema ta yi iƙirarin cewa gwamnati na da burin gurgunta shugabancinta ta hanyar zargin jagororinta da aikata laifin cin amanar ƙasa. Ga rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad.
'Yan sanda a Tanzania sun kuma bayar da sammacin kama wasu 'yan adawa tara da suke zargi da hannu a zanga-zangar adawa da sakamakon zaɓen da aka yi a makon jiya. An kama Amani Golugwa kwana guda bayan masu gabatar da kara sun tuhumi mutane 240 da laifin cin amanar ƙasa. Yana daga cikin 'yan adawa 10 da aka ambata a cikin binciken da aka yi kan tarzoma da ta biyo bayan zaɓen. Jam'iyyar adawa ta Chadema ta zargi hukumomi da tilasta mambobinta amsa laifin shirya zanga-zangar. Tun da farko dai an hana shugaban jam'iyyar Tundu Lissu, wanda tuni ya fuskanci tuhume-tuhumen cin amanar ƙasa, daga yin takara a zaɓen, matakin da aka ce ya janyo zanga-zangar. 'Yan adawa da masu rajin kare haƙƙin bil'adama na zargin jami'an tsaro da kashe ɗaruruwan mutane, amma har yanzu hukumomi ba su fitar da adadin waɗanda suka mutu ko kuma suka jikkata ba. An ayyana shugaba Samia Suluhu Hassan a matsayin wadda ta lashe zaɓen da kashi 98 cikin 100 da ƙuri'un da aka kaɗa, amma 'yan adawa waɗanda aka hana yin takara sun yi watsi da sakamakon zaɓen. A yayin jawabin rantsar da ita, shugaba Samia Hassan ta yi alawadai da zanga-zangar tare da ɗora alhakin tayar da tarzomar kan wasu 'yan ƙasashen ƙetare. Jami'an tsaro dai sai an gama da masu zanga-zangar adawa da zaɓen, kuma a cewar majiyoyi daban-daban an kashe ɗaruruwan mutane. An kama mutane da dama kuma yanzu ana tuhumar su da laifin cin amanar ƙasa a wata kotu da ke babban birnin tattalin arzikin ƙasar, wato Dar es Salaam. A cewar wata takardar tuhuma da BBC ta samu gani, ana zargin waɗanda ake tuhumar ne da tayar da zanga-zanga da nufin kawo cikas a zaɓen. Waɗanda ake tuhuma dai za su iya fuskantar hukuncin kisa idan aka same su da laifi. Sai dai a Tanzania akasarin waɗanda aka yanke hukuncin kisa daga ƙarshe aka mayar da hukuncin zuwa na ɗaurin rai da rai a gidan yari.
Rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad kenan. To a Najeriya, ƙungiyar masu gidajen rediyo da talabijin a arewacin ƙasar na shirin gudanar da wani taron koli kan matsalar tsaro a birnin Kebbi, babban birnin jihar Kebbi, a gobe Litinin. Ana dai sa ran taron zai samu halartar ƙwararrun ma'aikatan kafafen watsa labarai da ƙwararru kan sha'anin tsaro daga yankin da kuma shugabannin siyasa da na addini domin tattauna halin da yankin ya shiga ta fuskar tsaro. Alhaji Abdullahi Yalwa ajiyan Yauri shine, wato ajiyan Yawuri shine shugaban ƙungiyar, ga kuma ƙarin bayanin da yi wa Haruna Shehu Tangaza.
Ina jin dai babu wanda yau a Najeriya da bai san matsalar rashin tsaro da ke addaban mutanenmu. Kuma ka cire barazana na jarida, kowa ya san matsalar rashin tsaro ya fi muni a ɗan ƙasan Arewa. Don ya zama sanadiyan talauta mutanenmu, ya hana mutane zuwa gona, ya hana mutane kasuwanci irin da ka sani. Kuma a kullum abin sai ƙara muni yake yi, ko da yake ana samun nasara a nan da can, abin ba a rasa ba, amma saboda babu cikakken tsari na yekuwa yadda ya kamata a yi, to abin za a ga yau a ci nasara, gobe a samu cikas. To shine ya sa muka ga akwai buƙata, ni da kai mun sani da sauran jama'a cewa babu inda ake sauraren rediyo da talabijin kaman Arewa.
To kamar waɗanne irin abubuwa ne za a gudanar a wajen wannan taron?
Za mu yi, idan aka buɗe taro, mai alfarma shine sarki musulmi shine chairman. Akwai gwamnoni guda shidda da muke zaton zuwansu da kuma shi General Dambazau, wanda yake ya yi babban hafsan sojoji na Najeriya, shine zai ba da address na musamman.
Jawabi kenan na musamman.
Jawabi na musamman akan matsalar rashin tsaro a Arewa da Najeriya gaba ɗaya. To bayan wannan an gama wannan opening ceremony, za a dawo a yi plenary session, wato taro na musamman na masana. Akwai masana sha'anin tsaro da muka gayyata da kuma manya-manyan 'yan jarida domin a zauna a tattauna a samo hanyoyi da za a ciyo kan wannan matsala. Mu tambayoyin da muke da shi a matsayinmu na ƙungiya shine wai menene ma ke faruwa wannan yaƙin ya ci ya ƙi cinyewa, ana ta halaka kuɗi ana, amma duk da haka an kasa gane bakin zaren. Wani gudunmuwa za mu bayar na ganin an samu nasara?
Idan kun gama wannan taron, a shawarwari da ƙudurorin da aka cimma, ya za ku yi da su? Za ku miƙa wa gwamnati ne ko za ku wallafa ne a kafafen watsa labarai haka?
Za mu wallafa a kafafen watsa labarai, kuma za mu yi takarda na musamman mu tura wa gwamnati, mu tura wa gononinmu, mu tura wa civil society masu zaman kansu da duk wani da ke da harka da sha'anin tsaro. Kuma za mu ci gaba da amfani da kafafen labarinmu mu tabbatar da waɗannan matsaya da muka ɗauka gwamnati ta fara amfani da su.
Alhaji Abdullahi Yalwa Ajiyan Yawuri kenan, shugaban ƙungiyar Arewa Broadcast Media Forum a Najeriya. To a Najeriya, bayan kammala zaɓen gwamnan jihar Anambra, yanzu hankali ya koma ne kan tattara sakamakon zaɓen da kuma dakon wanda ya samu nasara. Hukumar zaɓen ƙasar ta ce da zarar ta kammala tattara sakamakon zaɓen za ta sanar da wanda ya nasara. Kamar da mai magana da 'yan hukumar zaɓen ta ƙasa INEC, Zainab Aminu, ta min ƙarin bayani.
Halin da ake ciki yanzu, ana kan gaɓan tattara sakamakon zaɓe ne. Kamar yadda muka sani dama, idan an gudanar da zaɓe, idan ma'aikatan suka gama ƙidaya ƙuri'u daga rumfuna na zaɓe, za su taho registration area, inda ake mataki na biyu na tattara sakamakon zaɓen. Ta inda a wannan gaɓar za a tattara dukkan sakamakon zaɓen da yake wannan gunduma, sai kuma a taho ƙaramar hukuma, inda kuma za a tattara zaɓen dukkan gundumomin da suke ƙarƙashin wannan ƙaramar hukuma ɗin, kafin a tafi ga mataki na gaba, wato jiha, wato a tattara sakamakon ƙananan hukumomin da suke wannan jihar, sai a sanar da wanda ya lashe zaɓe.
To kamar zuwa yaushe ake za a bayyana wannan sakamako kenan?
Eh, ba za a mu iya cewa ga ƙayyadadden lokaci ba, duba da kowane jiha da yadda yanayin hanyoyinsu yake. Akwai hanyar da akwai watakila duwatsu ko tsaunuka ko ruwa, to dole tafiyan ba zai zama da sauƙi kamar jihohi waɗanda suke da hanyoyi masu sauƙi ba. Saboda haka ba takamaiman lokacin da za a ce za a sanar da sakamakon, amma dai da zarar hukumar zaɓe ta gama tattara sakamakon zaɓen za ta sanar.
Akan haka kina ganin za a iya samun tsaiko kenan?
A'a, ni ban ce za a samu tsaiko ba, da zaran an gama tattara sakamakon zaɓe za a sanar da shi, saboda yadda yanayin hanyoyi suke. Ai sai ka ga kuma duk da yanayin hanyar sai a samu sauƙi ɗin da ma ba zai kai lokacin da ake tsammani ba.
Kamar a shekarar 2021 an samu kusan kwana 3 aka yi kafin sanar da sakamako. A wannan karon ma za a iya cewa nan da kwana 3?
A'a, ni ba zan iya cewa ba, Allahu a'alamu. Za a iya kaiwa kuma za a iya tattara shi a gobe ma. Amma da zarar dai an tattara za a sanar.
Kamar yanzu me za ki ce game da abin da kuka gani da fatanku?
Amma dai zaɓen da aka gudanar jihar Anambra, za mu ce an samu ci gaba sosai ta hanyar sufuri, wato masu jigilan ma'aikata da kayan zaɓe. Idan aka lura, an buɗe rumfunan zaɓe da wuri kamar yadda aka tsara gudanar da su. Haka nan idan aka duba na'urar BVAS, shi ma an samu ci gaba sosai ta inda yanzu yana saurin tantance masu kaɗa ƙuri'a ba tare da an yi ta samun tsawon lokaci ba.
Zainab Aminu kenan, mai magana da 'yan hukumar zaɓen Najeriya INEC. Yanzu a Najeriya ƙarfe 8 ne saura kusan minti 16 a Najeriya. Haka ma a jamhuriyar Nijar, Awwal Ahmad Janyau ke gabatar muku da shirin hantsi daga sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu a intanet a bbchausa.com. To tun a farko kun ji ƙasar Philippines na fuskantar barazanar wata mahaukaciyar guguwa. Yanzu kuma sai filin amsoshin takardunku.
Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Aisha Aliyu Ja'far ce ke farin cikin sake kasancewa da ku a shirin amsoshin takardunku na wannan makon daga sashen Hausa na BBC.
Tambayar farko a wannan makon ta fito ne daga Indo Bature daga Agadas a Jamhuriyar Nijar, wadda ke so a tambayar mata likita mene ke kawo jan ido, kuma shin ana iya mayar da idon fari? To domin jin amsar wannan tambayar, abokin aiki na Abdullahi Bello ya miƙa tambayar ga likitan ido Dr. Nuhu Muhammad Mai Shanu da ke jihar Sokoto, ga kuma amsar da ya bayar.
Jan ido kan abubuwan da ke janyo shi suna da yawa. Fara daga infection, kamar wani ƙwayoyin cuta in ya shiga idanu, wanda zai zama ko abin da muka fi sani da bacteria, virus ko kuma har fungal ma wanda ake kira conjunctivitis, dukansu suna kawo jan ido, kuma jan idon da ya mafi yawanci yana zuwa da kwantsa da kuma ciwo. Bayan wannan infection ɗin ko kuma ababe da dama kamar abin da muke glaucoma, wanda yake a Hausance mukan kira shi taurin idanu, inda ganin zai raganta ƙwarai. Sannan ɗaya daga cikin abubuwan da yake nuna alamun shi shine idan ya yi tsanani idanu za su riƙa ja suna kuma ruwa. Bayan wannan kuma za a iya samun abin da muke kira inflammation na daga cikin ijiya, can kuren ijiya kenan, uveitis muke kiran shi da turanci ko kuma asibitance uveitis. Shi kuma wannan shi ma za ka ga idanu suna ja sosai. Wani lokaci za ka ga round ɗin wannan baƙin na idanu zagaye da shi ya yi ja, shi ma za ka ga yana zuwa da nashi ciwon idanun da kuma ruwa, sai dai ba kwantsa ba. Ɗaya daga cikin kuma abin da zai iya kawo jan idanu shine kila idan abu ya faɗa ma ido. Mafi yawanci irin wannan za ka ga ijiyar ɗaya ne ke ja, amma dai kamar can inda na maganta daga farko, kamar su infection ɗin nan na bacteria, mafi yawanci za ka duka idanun biyu ne za su yi ja. Akwai lokacin sanyi kuma mutane masu allergy zai ta tashi lokacin wannan lokacin da muka dosa yanzu. Wani abu kuma da ke kawo ko jan ido shine yawan saye-sayen abubuwan kwalliya.
Baya ga rashin lafiya likita, akwai wasu mutane kuma da zaka gani dama idanunsu jajaye ne. Shin waɗannan dama haka aka halicce su ko kuwa akwai wani dalili da ya janyo musu hakan?
Gaskiya ba idanun da aka haifa jajjaye. In dai ka ga jan ido to akwai wani dalili. Wannan jan da yake mai yawanci kake ganin mutane suna yawo da shi kuma sun daɗe da shi, amma ainihin ja ba ne, brown, saboda yawan allergy da susa idanun da ake ta murza, ko kuma ya zan cewa kamar da na ce shafe-shafen abubuwan kwalliya kuma za su sa ka ga wani lokaci idanun sun koma haka. Amma dai mafi yawanci wanda za ka da jan kamar tun suna yara za su girma da shi, to mafi yawanci allergy ne. Akwai wanda zuwa shekara 5 haka 6 in yaro ya girma sannu sannu za ka ga ya daina shi, akwai kuma wanda zai ɗore.
Likita, ana iya ɗaukar wannan abu ta hanyar sanya gilashin mai jan ido?
Eh, ya danganta, kamar da na ce ma tunda yanzu in kana da infection shi da yake ana ɗaukar shi, in kai amfani da abun da mai wannan ciwon yake da, akwai a tunanin cewa kai ma za ka iya ɗauka. Mafi yawanci abun da dai zai iya sa ka ɗauka shine infection ne. Kamar ka san za ka ji ana cewa Apollo haka da sauransu. To irin wannan duk za ka iya ɗauka in ka yi amfani da abun da shi mara lafiyar da ke da ka yi amfani da shi.
Na'am. Likita, a al'adance ana yawan alakanta jajayen idanu da rashin haƙuri ko yawan faɗa ko kuma jarumta. Me za ka ce a likitance?
To wannan kuma abubuwa ne na camfe-camfe.
Ga masu fama da wannan lalura, waɗanne matakai ya kamata su ɗauka domin rabuwa da ita?
In lokacin infection ne kamar lokacin su Apollo ne da sauransu, za a yi amfani da maganuka kuma za a tsakaita hulɗayya da wanda ke da wannan, ka matse ma mutum kusa ko amfani da wani abu nashi. But wanda ke da allergy wanda ya zama mai jiki ne kuma ko da yaushe yana da wannan jan ido, ba wani abu illa dai ya zo ya ga likitan ido ko ya je asibiti a rubuta mai magani ya ci gaba da amfani da shi don har ya warke. So a shawara dai kawai a je asibiti har dai in mutum ya lura da cewa jan ya faye yawa ko kuma akai akai yake mai.
Dr. Nuhu Muhammad Mai Shanu kenan, likitan ido da ke jihar Sokoton Najeriya. Tambayar mu ta gaba ta fito ne daga Ukashatu Haruna Sambauna, wanda ke neman tarihin Adolf Hitler na Jamus. To ga abokan aiki na Umar Mika'il da Ahmad Kabo Idris tafa da tarihin.
An haifi Adolf Hitler ranar 20 ga watan Afrilun shekara ta 1889 a wani gari mai suna Braunau Inn a ƙasar Austria kusa da iyakar ƙasar da Jamus. Shi ne na huɗu a gidansu. Mahaifinsa wani jami'in kwastam ne kuma ya rasu a yayin da Hitler ke da shekaru 14 da haihuwa. Mahaifiyarsa kuma ta fito ne daga gidan talakawa.
Hitler bai yi wani dogon karatu ba, ya yi watsi da makaranta a lokacin da yake ɗan shekaru 16. Burinsa shi ne zama mai yin zane-zane, sai dai tun da farko mahaifinsa bai goya masa baya ba.
Amma bayan rasuwar mahaifin ya yi sana'ar zane-zane a Vienna. Tun a lokacin ya soma sha'awar haɗa Jamus da Austria.
Adolf Hitler ya zo Jamus ne a shekara ta 1913, inda ya gudo daga Austria domin gudun kada a ɗauke shi cikin rundunar sojin ƙasar. Yana nan ne yaƙin duniya na farko ya ɓarke a shekarar 1914, inda ya shiga rundunar Jamus, kuma saboda jarumtarsa a yaƙin aka ba shi lambar yabo har karo biyu. Hitler ya samu raunuka har sau biyu, sai dai a yayin da yake jinya karo na biyu sai Jamus ta miƙa wuya.
A shekarar 1919 an sanya hannu kan yarjejeniyar Versailles, wadda ta tilasta wa Jamus ɗaukar alhakin yaƙin. To sai dai wannan lamari bai wa Hitler daɗi ba. Daga bisani aka kai shi domin samo rahoto kan wata jam'iyyar ma'aikatan Jamus masu tsatsauran ra'ayi, wadda daga bisani ta koma jam'iyyar Nazi. Sai dai bayan isassa ya gano cewa ra'ayinsa ya yi daidai da nasu, sai ya shiga jam'iyyar.
Hitler ya nuna basira ƙwarai a jam'iyyar, wadda ya sa ya yi ta samun matsayi a cikinta. Ya karɓi jagorancin wannan jam'iyya a shekarar 1921, ta wannan hanya ce kuma ya fara yaɗa aƙidarsa ta Nazi. Saboda ƙarfin faɗa a ji da ya samu, ya jaraba yin juyin mulki a birnin Munich a shekara ta 1923, amma bai yi nasara ba. An cafke shi kuma aka zartar masa da hukuncin ɗaurin shekaru 5 a kurkuku, sai dai watanni 9 kawai ya yi a ɗaure.
A shekarar 1929, Hitler ya haɗu da wata mata mai suna Eva Braun, 'yar shekara 17. A 1932 ne Hitler ya jagoranci 'yan Nazi inda suka zama jam'iyya mafi girma a Jamus, kuma suka samu kashi 37 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa a shekarar. Sakamakon ƙarfin faɗa a jin da yake da shi, shugaban Jamus na lokacin Von Hindenburg ya ba shi matsayin shugaban gwamnatin Jamus, wanda hakan ya ƙara mushi ƙarfi.
Hitler ya ba da fifiko ga wata ƙabilar Jamus mai suna Aryan, inda suke ganin duk sauran ƙabilu a matsayin ƙasƙantattu. 'Yan Nazi sun ƙi jinin Yahudawa, kuma hakan ya shafi dukkan manufofinsu da ayyukansu.
A cikin burinsa na mamayar duniya, wanda ya rubuta a littafinsa da ya wallafa lokacin da yake gidan yari mai suna Yaƙi Na, akwai burin ya haɗe Jamus da ƙasashe masu maƙwabtaka da ita, kamar Austria da Czechoslovakia. A shekarar 1938 ya jagoranci dakarun Nazi zuwa Austria, ya kuma aika dakarun Jamus domin mamaye ƙasashe kamar su Poland da Denmark da kuma Faransa.
A yayin mamayar ƙasar Poland a shekarar 1939 ne yaƙin duniya na biyu ya ɓarke. An yi ta gwabza faɗa tsakanin dakarun Jamus da sauran sojojin har zuwa shekarar 1945, lokacin da Jamus ɗin ta yi saranda.
Daga nan ne ya kitsa yadda zai kashe kansa, sai dai sa'o'i kafin nan ya auri Eva Braun, wadda ke tare da shi tsawon shekaru 11. Da misalin ƙarfe 3:30 na ranar 30 ga watan Afrilun 1945, su biyun suka sha guba, daga nan kuma Hitler ya harbe kansa.
To an gaishe da Umar Mika'il da Ahmad Kabo Idris da suka kawo mana tarihin Adolf Hitler. Sai kuma tambayar mu ta uku a wannan makon da ta fito daga hannun Yakubu Mai Aski da Magaram, kuma ita ma ta danganci tarihi, inda ya ce yana so a bashi tarihin masallacin Kudus. To na miƙa tambayarsa ga masanin tarihi Dr. Sani Yakubu Adam da ke Jami'ar Bayero da ke jihar Kano.
To shi masallaci na Kudus ko masallaci na Al'aqsa masallaci ne wanda yake da mahimmanci ga musulmai. Kusan ana ganin shi ne na uku a daraja bayan masallacin Annabi da yake Madina da kuma masallacin Makka.
To kamar me yasa ake takaddama akan wannan masallacin?
Abin da yasa ake takaddama a kansa shine saboda dukkanin manyan addinan nan guda uku kowanne yana kallon gurin a matsayin nasa. Musulmai na farko ne shine alƙibla ma na farko kafin a mai da Ka'aba ta zama alƙibla ta musulmai. To sannan kuma bayan haka na biyu guri ne mai daraja, guri ne wanda musulmai suka yaƙini cewa daga wannan gurin manzon Allah ya yi mi'raji, ya je ya gana da Ubangiji. To saboda haka kin ga yana da muhimmanci a wajen musulmai sosai sosai. To sannan su ma Yahudawa su kuma suna ganin cewa gurin nan akwai gurin bauta na Annabi Sulaiman wanda ya nutse a ƙasa a gurin. To saboda haka su ma suna kallon wajen da mahimmanci. Kiristoci su ma suna kallon shi da mahimmanci saboda su ma sun yarda cewa kamar akwai wata coci da aka gina a shekaru da yawa da suka wuce. Shi yasa a cikin waɗannan addinan ko waɗanne suna ƙoƙari su ga cewa sun kai ziyara a wajen. To amma dai daga lokacin da Aka yi yaƙi tsakanin Israel da Larabawa na 1967, to daga wannan lokacin ne kuma gurin ya zama waje na takaddama.
To shin an yi mishi gyara zuwa yanzu?
Bayan shekaru da yawa an samu tarihi, wasu lokuta a girgizar ƙasa ta ruguza gurin, an samu kuma wasu sarakuna da suka sake gina shi. A alal misali, a lokacin wajejen ƙarni na 11 zuwa 13, lokacin da aka dinga samun yaƙi tsakanin musulmai da kiristoci, kiristoci ma sun ƙwace gurin, sai a ɗaya daga cikin.